San irin kamun da Allah zai mai ba. Ba irin wanda kake so ba, kai wanda kake so kila aikin banza ne. Kila sai kaga Allah yana ta karo mai wadata da menene, kana ka ta jin haushi. So kake dan siyasa ya zalunta ku, sai lokaci ta yi za ku kada shi, sai ta yi ta ku ga duk inda za ku kada shi ne ya ki kayuwa. Ku bi ta nan sai ya dile ta nan sai kuma cin zaɓe. Kuna ga kawai shi mai sa'a ne. Ya ku yi ku yi ku yi ta yi ta kuma dagowa ku kuma yi kuma dille kuma hawa. Ku kuna jin haushi, shi kuma Allah ba ruwan shi ta lalace mishi. Kai kake ganin wani abu kamar wani abu alheri. Shi Allah aikin banza ne, sunansa ne fa wallahi ba shi. Kawai kallon shi ake, kallon shi Allah yake. Yanzu kamar kai ne misali ya mutumin da ka gani mutum ne ga makiyin ka ne kana ta haushi, sai ka ga ta ga ta gama mai komai HIV.
Sai murna.
Kaga ai kawai kallon kake, ka tabbatar wannan da ya gawa ce take yawo. To wala kamar fasalin haka ne. Kai baka ma san sani, amma yi Allah fasa wannan saura kwana kaza mutu. To waɗannan wallahi haka da Allah zai wannan kama. Fatan mu dai Allah sa mu ba za mu nan mummunan kama. Allah ya haɗa mu da rahamarsa, ya kasance mu dinga tuba, muna jin tsoron Allah, muna riko da Qur'ani daidai gurgurdun fattaqul masadatu, muna riko da hadisan manzon Allah, muna koyi da annabi, kuma muna san annabi, muna kuma umarta zakata mu da haƙuri. Shine ke ba mu wahala yanzu. Zaka duk za mu iya komai amma ba mu da haƙuri. Abu biyun nan za mu iya komai amma ba za mu iya kyauta, sadaka, taimako ba. Ba mu da haƙuri ga san abin duniya. Yi ko Allah inna ma yuwaffa sabiruna ajran bi ghairi hisabi. Dole sai mun koyi da annabi, shi kuma halinsa haƙuri, halin annabi kyauta. To waɗannan abubuwan zaka muna iya komai amma ba ma wannan. Za mu iya komai amma ban da haƙuri, banda kuma me, banda kyauta, saboda san abin duniya. Innahu huwa gaba.
Ai.
Kaka innahu bidu.
Yi mana.
Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah shi ne ke fara halitta wa yu'id kuma shi ke komar da ita. Shi ke fara fadirar samawati, kowace halitta ce, wal ardi. Ma'ana Allah shi ne fara halitta ko badi'u samawati wal ardi ko shi ne fara halittar samai da kasai. Haka ta anna yakuna lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulli shay. Allah shi ne fara halittar sama. A guwa fara gani da Allah ya koya. Yanzu mutum da zai dinka wannan hular taka, ai kila gurin wani gasan fur ya ɗauka haka sutura ko sai an gwada ka an gani. Ta mashi Allah gunwa ya koyi sama inda zai gina ta, a gunwa koyi kasa inda zai gina ta. Ginin gida sai kila sai an zana an ba mai gini sannan zai gina. To shi ko Allah fa kaga halitta i kawai yadda ya ga dama. Wal zai fito kalka sai mai iduhu wa huwa ahwanu alai. Allah shi ke fara halitta kuma shi ke kuma da ta ga dama, kuma wannan ya fi sauƙi a gurin Allah, ba wani abu ne mai wahala ba a gurin Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala. To shine ya yubdi'u yake fara halitta wa yu'id kuma shi ke koma da ita. Ya baka ƙarfi kana cikin ƙuruciya, kana yin idda kake so. Wata ran kaza sai ga jikin ka yi rauni. Allah za ta yi baka ƙarfin, ya zo ya ƙwace ƙarfin. Allah ne. Kuma za a kashe ka, ka shiga kabari, ka fito. Waye kashe ka? Wanda ya tafi kun billeli, wai almajirat bin nihari zuwa ƙarshe. Waye da Allah? Ka kwanta bacci ya tashe ka, waye? Allah ne. To watan ya kwanta bacci ba zai tashe ka ba, sai da cikin kabari. Kuma in ka mata kai rididdige ka zama baka, ka zama ƙasa, wa zai dawo da halittar ka? Allah. Wanda zai ba da kalka sai mai idu wa huwa ahwana alai. Sai ya ce ai walau masalul a'la fis samawati wal ard. Ai babban misali ya gama gali da duk duniya halittar samai da ƙasai kawai. Tunda ya halitta sama, to ka san halittar sama, wanda ya halitta sama, ina kai halittar kai dan adam za ta maka, za ta mai wahala dan Allah. A anta mashe da kalkan amin sama'u bana dala ginin sama da aka yi rufe ta ba ta da matokara ba, ita tafi wahala a gun Allah ko halittar wannan misali tukunna ga dan tsubuda kan kujera kuma sama ta mai rumfa, to dala halittar sama ita tafi girma ko halittar wannan ban Allah, wacce ta tafi girma dan Allah? Sama. Idan kalku samawati wal akbar min kalkin nas, ai halittar sama take mafi girma fiye da mai, fiye da halittar mutum. To shine wai huwa inna wai budu id muje.
وهو الغفور الودود.
Wa huwa al-ghafur, Allah shine mai gafara lil muznibina Ga masu zunubi, al-mu'minina su ne mu'minai, al-wadud mai kuma nuna soyayya gare su. Allah sai da buɗe ta sura saboda Allah ya kansa kirari ga kai dan adam ka nemi rahamar Allah. Da ya ce he mim tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim. Da ya faɗi wannan kuma kita ce Allah shine ke saukar da Qur'ani, littafin Allah gaba ɗaya. Shine kuma buwayi, kuma Allah shine masani. Me ya ce? Sai ce gafir zambi. Allah shine ke gafarta zinubai ko zunubi. Wa qabilit tawbi, Allah kuma shine ke karɓar tuba. Ai Qur'ani wannan ko ba hadisi ba ne balle mu ce da'ifi ne. Shi Allah ce shi gafirin zambi ne. Ni ɗin nan ji Allah mu masu gafarta ɗan adam ne. Wa qabilat tawbi ko masu karɓar tuba ne. In dai ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Shadidul iqabi, in kuma baka tuba to mai tsananin uquba ne Ubangiji madaukakin sarki. Me ya kamata ga mu, ga musulmi mai imani? Duk zunubi in kai ka tuba wa Allah, dole sai ka saba Allah ko waye kai. In dai ka zo sararin duniyar nan ba annabin Allah ba ne kai, to sai ka saba Allah. In dai ka zo sunanka kenan mai zunubi. Sunan mu da aka zo rubutawa tun halitta mu kafin mu zo, ai da Allah ya ce da alƙalami ya rubuta al'umman annabi Muhammadu da abin da za ta. Me ya ce masa? Me zan rubuta? Allah ya mai tsawa. Alƙalami kace sai ya tsage. Me zan rubuta? Rubuta ummatun muznibatun wa rabbun ghafur. Al'umma mai yawan zunubi, Ubangiji ko mai yawan gafara. Sunan mai kenan? Al'umma mai yawan zunubi, Ubangiji kuma mai yawan gafara. Me ya rage mana? Mu tuba ga Allah. Shi da Allah mai gafara ga masu zunubi. Alwadudu, Allah mai nuna soyayyarsa. Almutaddidu ila auli abil karama, mai nuna soyayyarsa zuwa ma'ana waliyansa, majibantarsa wajen ba sa karama. To ya sifar waliyan Allah take? Allah ya ce waliyi, ala inna awliya Allah ko la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Tunda Allah yana da waliyai, to ya zaka gane sifar waliyi? Tunda ya ce wa huwal wadud, Allah bai nuna soyayyarsa ne ga su masoyansa, su ne waliyansa. To sai Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku saurara, waliyan Allah ba tsoro a tare da su a zaman sa na duniya, kuma da za su bar za su tayi a lahira ba firgici. To wannan shine sufa tawa ta su auliya wallahi. To tunda ya ce ba firgici ba tsoro, ya za a gane? Sai Allah ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Ana ke fara gane wali da farko kenan. Suka yi imani da Allah wa kanu yattaqun, kuma suke jin tsoron Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce gaba ya lawmul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Al-bushra tabbata a gare su a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. To dan Allah, alamul bushra, dan Allah ƴan uwa musulmi, menene al-bushra da za a mumini a nan rayuwar ta duniya? Ina tambaya gare mu, ana ga tafsiri wani 2014 abin fassara wannan aya ko ina za a gane waliyin Allah. Wala kuna na muka yi 2014 Allah muka yi wannan tafsirin. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lamul bushra fil hayati dunya fil akhirah. To wannan al-bushra bushra din da Allah ya bushara take. Menene bushra? Ai a fassara me ake nufi da bushra? Lahumul allazina amanu, su ne wanda suka ji tsoron Allah, su waliyai. Wa kanu yattaquna la kuma suke jin tsoron Allah, kanu yattaquna. Yace lahumul bushra, akwai bushara. Mafarki? To shikenan.
Ba mafarki.
A'a, shi ya kama akwai dugun da ta mafarki a cikin hadisi, amma ba Qur'ani ba. Ai Qur'ani ya fassara nan. Sai Allah ya ce to al-bushra da za musu ita ce innal ladzina amanu. Sai ya ni ma ai ta ɗauki. Ga ta nan cikin innal ladzina amanu amilus salihati ta gudu. Wannan Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa ga su waliyai idan su innal ladzina qalu rabbuna Allah sun mastaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. A shine nana awliya'u kaji ko awliya'ukum Fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai ya ce walakum bima tashtahi anfusukum walakum bima tad'un nuzulan min ghafurir rahim. To wannan ita ce albushira din su mu'minai awliya'ullahi, wa'anda zaka ce Allah shine ubangijin su, kuma suka yi tsayuwar daka akan haka. To ran mutuwa tattanazzala alaihim malaikatu, malaiku za ta dinga sauka gare su. Da kaga zaka firgita, a'a, kwantar da hankalinka, Allah ta gaba, kar ka ji tsoro, wala ta hazu, kar ka yi bakin ciki, kada ka razana. Wa abshiru, za su yi muku albashi ne lahumul bushra din da me? Bil jannati allati kuntum tu'adun, da aljanna wacce dai aka muku alƙawari tace makoma. Sai a buɗe mutum aljanna wayam kawai sai ga katangan gidan aljanna, sai ga tsanan dare ne budu aljanna ta leko.